Fa da zafi zafi na domin ƙasar Iran ta tayar da hankalin ƙasashen Turawa biyo bayan da suka gano da cewa fa a halin suna ɗauke da makami mai linzami wanda in suka harbo shi zai iya karasowa ƙasashen Turai. Kamar mu shiga cikin labarin gadan, abubuwa da yawa sun faru daga shekaran jiya zuwa jiya wanda duk ban zo in sanar da ku ba, na ku biyo ni taƙaice muku shi a cikin saƙonni kaɗan. Na farko, jiya Donald Trump ya fitar da sanarwa fa yake cewa fa iya tare da cewa fa yaƙin nan ya zo ƙarshe. Jim kaɗan muka ji ya ce fa ya ce takunkumin da ya sa a ƙasar Iran. Kun san me ƙasar Iran ta ce masa? Suka ce duk da ka cire takunkumin fa ba mu da man da mu siyan maka, ka tafi ka ba mu waje. Wanda hakan ya ɓata Donald Trump rai, suka ci gaba da kai harare wajen makeran nukiliyar ƙasar Iran. Idan muka fara kan magana hararar da ƙasar Iran ta kai kuwa, ƙasar Iran ta kai harare cikin ƙasar Israel, garuruwa irin su Dimona, Arad, Jerusalem da sauransu. A inda ɗaya da cikin makaman da ƙasar Iran ta harba fa ba a san sarar tare shi yadda ya kamata ba, ya ji wa mutane da yawa ciwo. Sannan still ƙasar Iran sun ikiran da cewa fa sun kai harare ƙasashen Laraba, ko in ce barikin Amerika da ƙasashen Laraba kamar su Kuwait da sauransu. Idan kuma ta ɓangaren hararen ƙasar Israel kuwa, sun ci gaba da kai har-haren su fa irin garuruwan manya-manyan garuruwan Iran irin su Tehran da kuma gefe da gefe, a inda suka kiran da cewa fa suna cimma target ɗin abin da suke kaiwa hari. Ta gefen Lebanon kuwa, kimanin mutane 1,200 sun rasa rayukansu a sakamakon harin da ƙasar Israel ta kai musu, kamar da labari ke yawo. Idan muka kuma labarin da ya tayar da ƙasashen Turai hankali fa da ke cewa ƙasar Iran ta mallaki makami mai linzami wanda in suka harbo shi fa zai iya zuwa Europe, wato Turai kenan. Wasu rahotannin suna cewa fa wannan labarin ba gaskiya ba ne, kuma tarihi ya tabbatar da cewa fa ƙasar Iran fa a tarihi ma suna da masu makamai masu linzami wanda kowa ya san su. Cikin su akwai Sejjil wanda zai iya kaiwa 2000 km, akwai Khorramshahr wanda zai iya kaiwa 3000 km, wanda kuma shine nisan da highest nisan da zai iya yi. Kuma halin ƙasar Israel sun ikirarin da cewa fa duka sun raunata waɗannan makamai masu linzamin, ba su iya yi nisan da ake ikirari za su yi ba. Amma fa labarin da ke fitar daga cikin Iran fa sun ce fa wallahi daga suna da wannan makamin zamun dan suka harba shi zai iya shigowa Turai. Wanda ku je ku duba pejin Piers Morgan na Twitter, yana dan yana complain akan abu. Yake cewa hankalin shi ya tashi da an ce ƙasar Iran suna da makamin da zai iya shigowa Europe. Kamar dai kuma mene gaskiyar lamarin da Allah subhanahu wataala ya kawo mana ƙarshen wannan tashi hankali, ya kawo mana kwanciyar hankali da zaman lafiya a duk inda muke baki ɗaya. Kuma idan wani sabon abu ya fito, ni Alhaji Abis ɗinku na gargajiya zan zo in sanar da ku. Allah samu dace.
Jama'a, dole kan wannan ki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na rantse muku da Allah, gumu te gumu, wahala te wahala. Jama'a, ku duba ku gani ba. Ƙasar Amurka ce fa yau ta cire takunkumin da ya shekara 40 da wani abu. Ba fa Iran ce ta nema a cire mata takunkumin ba. Sun cire wa Iran takunkumin wannan man fetur. Yanzu Iran tana da dama ta kai manta kowace irin kasuwa a duniya. Ya kusa wannan duk menene? To she baki ne ba. Duk akan a samu a lallaba Iran ta buɗe mashigar Hormuz. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuka ce ku da shegu ne. Yanzu a haka Donald Trump zai zo ya kalli idanun duniya ya ce wai yayi nasara akan yaƙin Iran? Ai ko aljani ya shafa, ya shafa, ya shafa, ya san cewar billahi allazi la ilaha illa huwa Iran ta nasara akan ƙasar Amurka. Kai jama'a. Wato shi Allah daman ba yadda bai iya harkarsa ba. Duk wanda yake jin shi shege ne, Allah yana nan a madakata yana jiransa. Wuyarta dama ya taɓo wanda ya ƙarfinsa, ya taɓo wanda Allah ke so. To yau da ya gashi ƙasar Amurka mun ga gwiwoyinta a ƙasa, mun ga ta sun koyar da kai, ita da take son ta sun koyar da kan Iran ta taka. Yau gashi Iran, Amurka ta sun koyar da kanta tana taka ta. Kuma sannan kun san wani abu mamaki? A cikin yancin da Iran ta samo wa kanta, ta samo wa sauran ƙasashen duniya, shine wannan mashigar Hormuz Iran ta yadda ba za ta buɗe, amma za ta yanka karɓar kuɗin fito akalla kimanin dala miliyan 2 kowanne jirgi in zai wuce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato jama'a, gaskiya sai dai mu ce alhamdulillah. Dan wallahi duk wata samfuri ta nasara da Allah yake ba dan adam, billahi allazi la ilaha illa huwa, ya ba Iran, kuma al'ummar musulman duniya ne da suka yi ca, ba yan izala, ba yan kaza, ba yan kaza, haka suka yi ca, suka tsaya tsayin daka wajen ta yan uwansu addu'a. Kuma gashi Allah ya ba su rinjaye akan wayannan Amurkawa barayin banza, barayin wabi da Isra'ila. Yanzu dai gashi Allah ya kawo ƙarshen wayannan mutane, sun koya kai, Iran tana tattaka su. Wannan sai dai mu ce alhamdulillah.
To fa, 'yan ta'adda kun shiga uku. Alhamdulillahi, ƙasar Saudi Arabia ta ba da tallafin jiragen yaƙi wa Najeriya guda 10 masu suna Kawasaki KB 107 ƙirar helicopter masu farfela biyu. A daidai lokacin da al'ummar Najeriya ke cewa sun ga babban jirgin Ethiopia ya sauka a filin tashi da saukar na jirage na jihar Kano, ya sauke sama da sojojin Amerika guda 100. Kuma a jiya Talata dama mun ga jirgin Amerika ya sauka a babban birnin tarayyar Abuja, inda aka tabbatar da cewa ya kawo wasu kayayyaki ne na tallafin yaƙi ga al'ummar Najeriya.
Duk dai a shirye-shirye na tunkarar waɗannan ɓata gari da suka addabi Najeriya. Muna fata da kuma addu'ar Allah ya tabbatar da wannan abu, in ta'addan da suka addabi mutane Allah ya sa aka kafe su baki ɗayan su, alfarmar shugaba jagaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalin gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Amin summa amin. A cigaba da sharing da kuma follow da mu.